To jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, akwai rahoto da muka baku akan cewa misalin ƙarfe 9 na daren ranar 7 ga watan 1 na wannan shekara ta 2026, 'yan sanda da suke aiki a police station ta Hotoro a nan cikin garin Kano sun samu nasarar gano wannan mota. Wannan ya biyo bayan umarnin shi kansa babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeyemi Egbetokun, PhD NPM, wato umarnin ƙara faɗar sintiri lungu da saƙo na jihohi gaba ɗaya. Wanda bayan samun wannan kuma mota, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya tura 'yan sanda na musamman ƙwararru akan abin da ya shafi duk wani abu da ya haɗa da sunce bom, wanda da suka je suka saka duk abubuwan da suke da shi, suka tabbatar da cewa wannan motar fa ba bom a ciki. Wanda kuma da aka ɗauke ta, sai aka ga wasu ɗan su takardu, sai aka aje, dama an aje ta ba da mukulli. Wanda kuma daga nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a yada ko Allah zai sa a ga wannan mai mota. To a cikin ikon Allah, tun ranar 7 ga wata sai yau ɗin nan, wato ranar 24 ga watan 1, za ku ga cewa an samu kwanaki kenan, kusan sati 2 da kwanaki, wanda aka kai nasara kuma wato samun masu wannan mota, wanda gashi sun zo da takardun motar, an duba komai, kuma motar tasu ce. To gashi dai zai saurare, zai ba mu jawabi ya ma aka yi motar nan ta bata, kuma ya yaji da motar nan aka same ta. Bawan Allah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Me sunan malamin?
Sunana Ali Alti.
To wannan mota ta kamfanin ku, kamar yadda ka faɗa kuma yadda muka duba muka gani, ya aka yi ne aka sace ta?
To gaskiya dai mu masu gadi ne na farko. To a ƙarƙashin wannan ne mun tura yaran mu wajen aiki, sai zamana su biyu ne a wurin. So ɗaya kuma sai gaza zuwa saboda wani uzurinsa na yau da gobe. Sai ɗaya ya amfani da wannan damar, sai ya ɗauki makullin mota, da yake mota ce ta wajen aikin NGO, ajiye ta suke dama. Kawai sai ya ɗauki mota, sai ya ɗauki.
To dama shi ya kun san shi ne?
Eh, mun san shi saboda muna da garantar sashi. Yanzu haka garantar sashi suna na daure.
Suna can a kulle?
Suna can a kulle tun da lokacin da aka ɗauki mota har yau, yau satin.
Ita wai wannan motar ma ko aka saye ta ne?
Mota nan a taƙaice yanzu haka a wannan baro ta kai miliyan 20. Saboda haka gaskiya
Ya kaje yanzu da kuka ga an sa media?
Gaskiya mun ji daɗi, mun samu Saboda muna tunanin ya za mu yi mu biya wannan motar.
DPO can ya kira ku ya ci gaba. Kuma ga wasu yanzu mutum nawa ne a daure?
Mutum huɗu ne a daure.
Akan wannan motar?
Akan wannan motar kawai.
Yanzu ya za da ya haɗa baki.
shi ma'aikacin da ya gaza Da
To alhamdulillah, yanzu kamar yadda ya zo, sun zo da 'yan sanda daga garin Borno, jihar Borno, wanda kuma za a ci gaba da gudanar da bincike. Za mu danka motar su tafi da ita, shine su ne masu mota. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, waɗanda kuma lokacin da muka yi wannan sanarwa suka yi ta tura wannan sako har ya je inda ya kamata. To su ma Allah saka musu da alkhairi. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Suna na CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.